Sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko sa domin ya kasance mana hanya ce na tsira. Duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya bi hanyar tsira. Duk wanda kuma ya ƙi bin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, ko ya ƙi bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to haƙiƙa ya ɓata. Ya ku ƴan uwana masu daraja, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, duk wanda ya bi Allah da manzonsa, ya ji tsoronsa, to lalle wanda ya siffantu da wannan siffofi, to su ne masu jin tsoron Allah, kuma su ne masu samun rabo. Bin Allah Maɗaukakin Sarki ba wai ɓangare guda ɗaya ba ne. Dole in ɗan adam zai bi Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi koyi da dukkan, ko ya bi dukkan abin da Alƙur'ani mai girma ya zo da shi, kuma dole ya dubi yadda rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance. Daga nan ne za mu ce wa mutum ya bi Allah da manzonsa. Ba zai taɓa yiwuwa mutum ya ɗauki yi ma Allah Maɗaukakin Sarki biyayya, ya ɗauki inda yake so ya bar inda baya so. Bal an yi karantar da mu da yawa, muna karantawa, malami mai Ahalari ya yi bayani, ya ce bai halasta mutum ya yi wani aiki haka kawai, dole sai ya san menene Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ko menene hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki a ciki. To daga ciki abin da nake jawo hankalinmu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a cikin wannan Alƙur'ani mai girma, kuma ya ce babu abin da bai zo a cikin wannan Ƙur'ani mai girma ba. To idan aka ce babu abin da ya rage bai zo ba, to kaga me ya kamata ɗan adam ya yi? Duk abin da zai yi, ya tabbatar ya yi shi yadda ya zo a cikin Alƙur'ani da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuma ka je ka yi shi ba tare da ka duba meye shari'a ta faɗa ba, to kai da kanka ka san fa ka bi son zuciyanka ne, amma babu abin da za a ce shari'ar Musulunci bai zo da shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya gama bayani, ya nuna mana wannan Alƙur'ani da muke gani yana yaye dukkan damuwowi da yake cikin zukatan muminai. Amma fa ƙur'anin bai ƙarawa munafukai da kafirai idan suka yi amfani da shi, sai dai wato ya ƙara musu asara. Saboda duk mutumin da babu imani a cikin zuciyansa, bai kwaikwayon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, to ko ya yi amfani da abubuwan, matuƙar ba imani a zuciyan, to dama ya riga zuciyan shi matacciya ce. Jama'a mu sani, magani da yake cikin Alƙur'ani mai girma, ko kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su, ko ya ce ya yi amfani da su, ko kuma ya ba wa sahabbansa suka yi amfani da shi, ba zai taɓa yin aiki ba sai dai a jikin tsarkakan jikkuna kenan. Menene tsarkakan jikkuna? Su ne waɗanda suka tsayu akan Allah Maɗaukakin Sarki, hanyarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don ko ka ɗauka ka yi amfani da shi, matuƙar baka ma Allah da manzonsa biyayya, to wa'innan ba za su yi maka wani amfani ba. Sa'an nan Ƙur'ani da muke gani, yadda yake dama ciwo, akwai ciwon ruhi, akwai ciwo na jiki. To wannan Ƙur'anin waraka ne ga ciwo wanda yake na ruhi na mumini, kuma waraka ne ga zuciya wacce take da rai.
Menene zuciyan da take da rai, ko wacce ce zuciyan da take da rai? Zuciyan da take da rai ita ce wanda akwai imani a cikinta. Duk zuciyan da babu imani, to wannan matacciyar zuciya ne. To ko ka ɗauki abin da yake cikin Ƙur'ani na magani ko hadisai Annabi sallam kai amfani da shi, ba zai maka aiki ba, saboda dama babu foundation na imani. Foundation ɗin zaman lafiyan ɗan adam ko kuma duk wani abu mai kyau da kake nema a rayuwanka, na arziki ne, imani, to lafiya ita ce shimfiɗa. Ko mu ce imani shine shimfiɗa. Duk lokacin da babu imani a zuciyan ɗan adam, to wa'annan abubuwan su ma ba su da inda za su zauna. Yana da kyau mu san wannan abubuwan. Duk wanda kuka kuma ya yi amfani da magungunan da suka zo cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai ga waraka daga cikinsu ba, to ya san matsalan a jikinsa take, ba wai a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yana da kyau dukkan abin da ɗan adam zai yi, kar ya yi shi da kansa ko ya yi shi yadda yake so. Dole ya nemi yaya shari'a ta ce ya yi saboda ya yi. Idan muka duba rayuwar da muke ciki yanzu, gaba ɗaya ɗabi'ar mu ta lalace. Sannan kuma iska ma da muke shaƙa, gaba ɗaya iska ce wacce take gurɓatacciya. Sannan abincin da muke ci, dukkan abinci ne wanda ya riga an yi musu wasu saye-saye a ciki, saye-sayen da da zamanin da babu a ciki. An sa su abin da zai hana shi lalacewa, abin da zai sa wato abun ya ƙara yawa. Dukkan wannan abubuwa, abubuwa ne wanda tunda ba hanyar ɗabi'a ake bi ba, dole ya zama yana da side effect a jikin ɗan adam. Sa'an nan kuma za ku ga yanzu gaba ɗaya wato raɗaɗi da muke ji a jikunanmu ya riga ya yi yawa, ciwuwuka kala-kala, rashin lafiya kala-kala. Kuma in kuka duba magungunan da muke amfani da shi, duk wannan magungunan suna tattare da side effects. Kuma in aka bincika, daga binciken da ake yi mana ma yanzu, ya nuna mana cewa shi maganin ma da muke amfani da shi ko magungunan sun fi ma rashin lafiyan haɗari a jikin ɗan adam. To dubawa da muka yi irin wannan abubuwa, shi yasa duk wanda yake so ya samu lafiyansa yadda ya kamata, to babu makawa sai ya koma ya hau wato hanyar da Alƙur'ani mai girma da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba da in ɗan adam yana son ya samu lafiyansa. Domin wanda ya halicci a ɗan adam shi ya aiko da Alƙur'ani, kuma shi ya yi umarnin cewa ga yadda za a yi amfani da ƙur'anin yadda ɗan adam zai samu waraka. Domin magunguna da suka zo a cikin Alƙur'ani, ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su, ko kuma ya ba wa wasu suka yi amfani da su, wa'annan magunguna ne wanda sun zo ne daga wanda Allah Maɗaukin Sarki ya zaɓe shi kuma ya shaide shi, wanda Allah Maɗaukin Sarki ya ce baya magana na son zuciya, duk maganan da zai yi to wahayi ne aka yi masa. To idan aka duba wannan, shi ne ya kamata mu riƙe. Saboda menene? Saboda hikiman da yake cikin jinyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya isa ya gane wannan hikimar, ba wanda ya isa ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hikimar, saboda wanda ya halicce mu, ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ba sa wa'annan abubuwa da ya zo ya kawo mana. Duk abin da ya kawo mana kuma daga wajen Allah Maɗaukin Sarki ya kawo mana, ba daga wajensa ba. Allah Maɗaukin Sarki ya taimake mu, Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu lafiya. Daga ƙarshe, yana da kyau Mu san cewa duk mutumin da yake so ya samu lafiya, to daga cikin abin da ya kamata ya gyara na ɗaya shine abincinsa. Ya tabbatar da mataki na farko shine ya ci halas ɗinsa. Duk mutumin da yake cin haram, to fa ba dole ya samu lafiya ba, ya ma bar hanyar samun lafiya. So dole ka nemi halaliyanka, na ɗaya kenan. In ka dubi halaliyanka kaga ka samu halaliya kake ci, to sai ka binciki kuma abubuwan da kake ci, ka tabbatar da abubuwa ne waɗanda ba a sussurka su ba. To kaga an samu matakai guda biyu. Na uku, dole ka dubi yaya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka yi da jikinka, sai ka bi da jikin haka ba.